ناصر الحق بالحق والهادي إلى سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر وتأتي بي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya kawo irin wannan rana mai sirri mai albarka, yau Alhamis a 22 ga watan Safar, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1448, wacce ta daidai da 6 ga watan August, watan takwas kenan a miladiya, wannan shekara ta 2026. Kamar yadda yake wata ne na Safar, tun daga kamawarsa muke ta kai kawo a cikin lamarin tarihi na Maulan Shehu Tijjani Abul Abbas, ko da safe ko da daddare da sauran dai al'amura. Saboda me? Saboda baiwa ce Allah ya mana. Waliyi ne, kuma sharifi ne, kuma mai matsayi ne, babu wanda ya san matsayinsa sai manzan Allah. Saboda haka yan uwa, mun karanci abubuwa da yawa. Da safe ma mun karanci littafin Gayatul Amani. Yanzu kuma wanda muke yi na yanzu littafi ne na fikihun ɗariƙa, ya fara da magana tarihi na Maulana Shehu Tijjani, shine Yaƙutatul Farida. A baya can mun yi saukokinsa, musamman sharhinsa na Durratul Kharida. Wannan littafi a fikihun ɗariƙar Tijjaniya kamar littafin Ahadari ne a fikihun Malikiya, wanda ake kiran Rariya matatar sallah. Saboda haka yana da kyau al'ummar mu da shagaltuwa cikin karanta wa ɗan uwa, musamman muridai, musamman matasa wanda suke son ɗariƙan nan. Wasu sun karɓa, wasu ba su karɓa ba. Wanda bai karɓa ba ya karɓa, wanda ya karɓa ya ji tsarin ɗariƙa, ya ji yadda abin yake, shari'a ake bi ta manzan Allah. Wannan littafin yana da matuƙar muhimmanci, shi yasa tun daga kamawar wata ɗin Alhamis Alhamis nake ta karanta wannan littafi na matanin wannan littafi, ba don kuma saboda mai kan wa'azi, kuma mai wa duk waɗanda suka ta'alluki da mu da masu bibiyan mu a kusa ko a nesa. Saboda haka wanda suke da matani na Yaƙutatul Farida, musamman rubutu irin na Magrib, za su duba shafi na 12, nan za a tashi. Malam ya ce mai:
فصل في أسباب إحباط الأعمال.
Wannan fasali ne a cikin abubuwan da zai bayani dalilan da suke kawo rugujewar ayyuka. Wato mutum ya taka tsantsan. Mutum zai iya kasancewa ya yi sallah, ya yi azumi, in dama ta same shi ya yi zakka, ya yi aikin haji, ya yi abubuwa da yawa, sai ya je jangwalo ta gaba ɗaya, ayyukan nasa su lallace, su watse gaba ɗaya. Shi sa yana da kyau dan al'umma su taka tsantsan, wato abin da yake kawo rugujewar ayyuka.
نسأل الله السلامة.
Muna roƙon Allah kuɓuta daga a ce mu aiki kuma mu abin da zai zo ya lalata aikin. Allah ya tsare mu.
والعافية.
Allah ya ba mu cikakkiyar lafiya.
ولا تبطل الأعمال بالعجب والرياء ونحو التصنع ابتغاء لسمعتي.
Na'am.
ولا تبطل الأعمال.
Kada ku bata ayyukan ku Da jiji da kai, mutum yana ganin shi ya isa wani abu.
بالعجب.
Wannan ƙa'ida ce ta sufanci, mutum kada ya ga kansa. Kuma Allah ya saka mai littafin Akhdari, Abdurrahman al-Akhdari, tun a shimfiɗa ya kawo wasu ƙa'idoji na sufanci da mutum zai cika waɗannan abubuwan da mai Akhdari ya kawo, to da ya zama wali shi kansa mutum ɗin. Tun daga kan wa yahrimu alaihi al-kadibu wal ghibatu wan namimatu, irin su wal ujubu war riya was sum'atu wal hasadu wal bughdu, ko wa ru'yatu fadl ala ghairi wal hamzu wal lamzu wal abasu was suguriyatu waz zina wan nazaru ila al ajnabiyyati wa talazzuz bi kalamiha wa akala amwal an nas bi ghairi ibn nafsi wa akala bi safa'ati aw bid dini wa ta'khir salati wala ila law subatu fasiqin wala mujalisatuhu da gairi da wata haka ya dinga lissafowa. To nan ma din dai hakan dai abin yake, Kada ku ɓata ayyukanku da jiji da kai.
والرياء.
Da kuma riya, nuna abin da yake ibada ba dan Allah ba. Babu abin da yake da sirri a cikin bin Allah a yi abu dan Allah. Wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu din.
ونحو التصنع.
Da kuma wato makamanceniyar kafawa kai tasannu'i, kirkirar wani abu dan a san da kai, dan a san kana yi.
ابتغاء لسمعة.
Wato dan neman idea, shine wasu a cikin wato jiyarwa ɗin nan, aikin da ba ma a san kai ba, amma saboda babu ikhlasi. To Allah ya tsare mu alfarman manzo Allah.
وقذف لمحسن ورميه بالزنا وترك صلاة العصر من غير علة.
وترك صلاة العصر من غير علة.
وقذف لمحسن.
Da kazafi ga wanda bai ji ba bai gani ba, matar da take katangantacciya ba ta san lalata ba, namijin da bai san lalata ba, kawai wani ya kirkiri ƙarya, ya kirkiri ƙarya ya ce mai lalata ne.
ورميه
Musamman a irin wannan zamani na midiya, faɗi ba a tambaye ka ba, kowane labari ka ce sai ka yi kwanzawali da shi, sai ka yaɗa, ba ka da tabbas. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kada ka kirkiri wani abu wanda ba ka da tabbas a ciki, ba ka sani ba, ka je ka kutsa kai. Ji da gani da tunanin zuciya duka a ɗan adam fa sai an tambaye shi. Ko kuma ballantana a ce kai za ka ƙirƙiri ƙarya ɗin, eh, kai za ka ƙirƙira ma, ko kuma kawai gani kai a rubuce, ko kawai ji kai ƙila wa ƙala, kar ka shiga cikin wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa da nassin sana alqur'ani cewa ya yi wallazina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Wannan fa a janabin sahabbai, a janabin manzo Allah ka faɗa. Saboda haka da mu ake al'ibratu bi umumil lafz la bi khususis sababi. Kada ya zama na kawai abu ne baka da tabbas, kawai ka ja ce sai ka tabbatar kawai zargin ka dora, to ka ne suwan ka ne san ciwon kasafin lin musini kenan.
ورميه بالزنا.
Jifan shi wanda yake musini da zina, nan an kawo lamiri ne na namiji har mace ɗin a ce ai an ga tana fita lokaci ga ai da asuba ce, ai da ai sai ai kawai ka ƙyale, ai baka san, to kawai a kirkiri ƙarya, to haramun ne.
وترك صلاة العصر.
Da barin yin sallar la'asar, a ce mutum baya yin la'asar.
من غير
Babu dalili a ce mutum ba zai jam'in la'asar ba. Wannan fa duka suna ruguje wa mutum aiki, wato ƙazafi yana sawa aikin mutum ya lalace. Eh.
من غير علة.
Ba wani dalili.
ومن الأجير أجرة بعد كده وأكل الحلال سر عمدا عمدا وردتي.
Ya ce yana daga cikin abubuwan da suke zama sun ruguza wa mutum aiki, wato mai ajiri, hana ɗan ƙwadago kuɗinsa.
نعم. أجرة.
Mutum ya ma aiki, musamman aikin ƙarfi, gini mutum ya ma, ko wata rauta mutum ya ma, ko dako ko wani abu, bayan ya gama ya sha wahala, babban abin da ake so haƙƙin ɗan ƙwadago a bashi haƙƙinsa kabala an ya jiffa araquhu, tun kafin gumansa ya bushe a bashi. Amma da yawa za ga wani lokuta masu hali, wani ya zo ya masa aikin ƙarfi, sai ya ta zuwa da safe a ci Alhaji wacce yake yi, wani ma zai zai kamar ɗan maula ne mutumin, kuma ai haƙƙinsa ya zo ya karɓa. To duk mutumin da zai zamana yana ainihin cinyewa masu wato haƙƙi haƙƙinsu, wato ɗan kwadago, to wannan yana jawo rugujewar aiki duk ba a cikin fasalin aiki. Saboda haka mai haƙƙi ka ba shi haƙƙinsa da ya gama, ba da kaddi, bayan wahalarsa da ya yi.
بعد كده وأكل الحرام السرف.
Da kuma mutum ya ɗaure wa kansa, ya sari sandan cin haram tsantsa. Eh, shi neman haram ɗin yake yi, kamar yadda yake cewa da haram ce take gudu, da haram ce take bin mutane suke gudu, to amma yanzu ita ake bi a guje sai an kamo ta. Kawai a yi kuɗi ta kowane ɓangare, ana ganin mutum ya yi dukiya, wai an rasa ta inda ya, shi ya san ta inda ya wannan, shi ya san ta inda ya irin kuɗin nan na emergency one time, mutum ya kuɗi na gigitar hankali, ana gani kamar wai ba san abin da wallahi shi ya sani. Saboda haka muna kira zuwa kawo kanmu Al'ummar musulmai, musamman ahalin birgi, musamman sufaye, kada zuciyar mata gigice kawai. Ba wani wanda muke gani da gashi, ba wani wanda muke gani da mutunci, sai mai kuɗi, sai mai kuɗi. Kaga ana ta neman alaƙa, a cusa kai, a bashi kaza, a bashi ɗaya, a nema albarma, ya zama a ƙarƙashinsa dole. Shi kuma ya san me yake yi. Dai mala zamani ne ido ya rufe. Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu. Cin, wato cin haram tsantsa yana ruguje aiki.
عمدا.
Da gangan.
وردة.
Da kuma ridda. Ridda, mutum ya je ya saki baki a janabin Allah ko manzan Allah ko kuma mala'iku ko annabawa. Wata magana kawai harshe ya ji goma, matsalar aikin ma ya ruguje gaba ɗaya. Da me ake yin ridda? Gashi nan zai lissafa.
بنسبة ند أو حدوث لربنا ونسبة فعله لعبد بخلقته.
Shine abubuwan da za a nisanta.
بنسبة ند.
A ridda, danganta kishiya ga Allah.
أو حدوث لربنا.
Ko kuma A ce Allah fararre ne.
ونسبة فعله لعبد.
Ko a danganta wa wani bawa a ce irin aikin Allah yake yi. Ai Wallahu khaliqu kulli shay, wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna.
بخلقته.
To saboda kada a danganta aikin Allah a ce bawa ne yake yi, wannan zai sa aikin mutum ya rugurguje gaba ɗaya ya riga. Allah ya dare mu.
ومنها تهاون برتبة خالقي وشتم لأملاك وآل النبوة. ومنها.
Yana daga cikin abin da yake sawa bawa ya ridda.
تهاون برتبة خالقي.
Wulaƙanta ɗaukakar Ubangiji, wulaƙanta ɗaukar daraja, martabar Allah mahalicci na kenan.
وشتم لأملاك.
Ko zagin mala'ika. Zagin mala'ika ya jawo ridda. Mala'ika daga kowane mala'ika, ballantana mutum ya zagi mala'ikun Allah. To ballantana kuma halitta da tafi mala'ikun daraja shi ne janabin annabi, wanda yanzu kawai an shiga zamanin da kowa zai faɗa abin da ya san ya san tamo a janabin manzan Allah. To duk aikin da bawa zai yi, duk aikin da bawa zai na ibada, yana gani in ya zagi mala'ika, Allah ba san aikin, ballantana wanda ya fi mala'iku, shi ne manzan Allah. Ai a mala'iku ai akwai kololo daraja ko ta nake mala'ika Jibrilu ne shugaban mala'iku. To shi kai mala'ika Jibrilu ɗan aikin Allah ne zuwa manzan Allah. Tare da Jibrilu aminu da ahliha qadiman Mika'il wal amr ajsum. Saboda haka ai taka tsantsan.
وأهل النبوة.
Ko kuma su'ul adabi, da mummunan magana, munan ladabi ga annabawa. Annabawan kuma karkai tsammanin wai akwai ƙaramin ƙarami. Duk annabin da aka taba yanzu aiki zai rubuta. Duk annabin da aka taba, ko a cikin yabon manzan Allah ne, mutum ya zo yana yabon manzan Allah yana nuna sauran annabawa kamar ba wani abu bane. To sai garin neman gira sai ya zo ya jangwale. Saboda haka masu yawa Allah ya tara. Idan ka je ga maulidi nan yana zuwa, zai kama maulidin manzan Allah. In an zo maulidi, ala gafarta malam, za ka ga wani gurin maulidi in ka ji tabargaza kamar ka niɗe a ƙasa. Ba karatu, ba ilimi, ko ana sa annabi kirari. Dole sai ka san me za ka gaya manzan Allah, sai ka san me za ka gaya annabi. Za ka ji wani da an mangara wasu annabawa, wai an take su ko a'a, annabi baya haka. Eh, ai Shehu Ibrahim ya ce kuna zimu durar labuzi fi zikiri wasbi. Wani wurin in ya lissafo matsayin annabi Ibrahim, annabi Musa, sai ce maza la amma kowanne yana da rutubaci. Walakin na malku taru arba'u mansiban. Sai ce kowanne yana da daraja da matsayi, amma dai Muhammadu Mukhtar ya fi su yawa. Saboda haka a hattara wajen haƙƙi a janabin annabawa, ballantana shugaban annabawa ɗin.
وتغيير أسماء لإله المضافة لها أعود سبحانه من نقيصتي.
Idafa gare su, kamar a ce Abdullahi ko Abdurrahmani ko Abdurrahimi ko Abdulmaliki ko Abdulqudusi. Duk wannan mudafin wa mudafin ilayhi. Kada mutum ya ce Abdulsalam, ba daidai bane.
Kada mutum ya ce Abdulkarimu, ba daidai ba ne. Kada mutum ya ce Abdulsamadu. In dai shi Abdu ɗin na suna na Allah ne, kamar dai yadda ka san an gyara ma larabci tun kafin a yabe ka a wajen Abdullahi. Bahaushe an gyara masa larabcinsa, kurin ya tsinci abin a daidai Abdullahi. Kaga Allahi ɗin ai kisra ya samu saboda baban na Allah ne. To a wannan jarra za ka tafi mudafun wa mudafun ilai, Abdurrahmani, Abdurrahimi, Abdulmaliki, Abdulqudusi, Abdulqudusi, Abdulsalami, Abdulmumini, Abdulmuhaimini. Abdulmumini ma an gyara Bahaushe. Kar ka ce Abdulsalamu, an fahimta a da sauransu, ba daidai ba ne.
أعبد.
Wato a wajen bautar da bawa ya zama bawan Allah ɗin.
سبحانه.
Sarki ya tabbata ga Allah.
من نقيصة.
Daga tauye masa sunansa, daga tauye darajarsa. To wannan ma ba a wajen mudafun da mudafun ilai akwai wanda hakan ya fi tabargaza, kuma akwai tabargazar da ta fi haka a wajen bawa ya zama bawan Allah kamar Abdullahi ɗin. Wasu ba Rahamanu suke cewa gaba ɗaya, wasu ma Samadu za su ce, wasu su dubi Abdulkarimi. In ma Abdulkarimu ka faɗa ka yi ɓarna. To wanda ma kuma ya bugu da ma ya ce Karimu, Salamu. Eh, tun ba ɗan uwanmu Yarabawa suna son sa sunan bayin Allah Abdul, eh, Abdul, Abdul, Abdul. To yan uwan Yarbawa a yata, kuma ba za ku yata yawa, a kiyaye.
ولو كان جاهلا ولو غير قاصد، فذا مذهب المكتوم بدر الحقيقة.
To kaji fa.
ولو كان جاهلا.
Wanda ya wannan gurin kama ko jahili ne, sai ya rugurguza shi. Allah ya kiyaye.
ولو غير قاصد.
Ko da ba yana nufin wato bawan ne Allah ba, Allah ne bawan.
فذا مذهب المكتوم.
Wannan dama shi Shehu Tijjani yana da riko da azima, yana da taka tsantsan riko da azima. Shehu Tijjani ce to wannan mazhabi ne na wannan kudubi al-maktum wanda yake abun ɓoye wa darajar nan tasa.
بدر الحقيقة.
Watan nan na sanin Allah.
وتبديل ما قد كان في الدين واضحا كمنع زكاة أو كتحليل بتة.
Yana daga cikin abin da yake ruguje wa mutum aiki.
وتبديل ما قد كان في الدين واضحا.
Canza abin da yake a addini haza halalun mashahuri ne, ba a saɓani. Mutum kawai ya zo ya halatta haramun da gangan, ya halatta haram da gangan, ko ya halatta haramun ko ya haramta halal da gangan, abin da yake a fili a addini.
كمنع زكاة.
Kamar hana zakka, ai abu ne a fili. In na samu nisabi a dukiya ko an samu nisabi a amfanin gona ko a dabbobi, mutum ce shi ba zai bayar ba, ya ƙaryata abun, to mutum ya ruguje wa kansa aikinsa.
أو كتحليل بتة.
Ko kuma sakin da aka yi saki uku, sai ganganci ya zo mutum ya yi saki uku, kuma sai daga baya sai mutum ya zo yana kama kame, ai shi bai yi ba. To Allah yana sane. Ko a je a daka gumba ko a yi wani yanka rai wala ta yi lahu min ba da hatta tankiha zaujan gairahu. Duk wanda za a samu ya ce ai an gyara, an gyara, a inda ba ake ma sabanin cewa saki uku a kalma ɗaya. Shi ko saki uku a kalma ɗaya, mu a mazhabar Malikiya fatawar Sayyidina Umar ta zama shamila, cewa duk wanda ya saki uku a kalma ɗaya an zartar masa da sakin nan nasa, saboda sahabin Annabi ne. Manzala ya ba su certificate na ya zartar da hukunci, alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. To balantana kuma wanda aka yi saki ɗai ɗai ɗin, saki ɗaya, saki na biyu, saki na uku, kuma daga baya sai mijin ya zo da musu, shi ai bai yarda ba. To wannan in mutum ya aikin sa yana baki, Allah ya kiyaye. Shine tahlilul batti, halatta sakin da yake batti ne, yankakke ne.
لأول زوج قبل إيلاج ناكه، ومنها تسقط لأهل المصيبة.
Yana daga cikin abin da yake ruguje wa mutane aiki, Allah ya dare mu, wato a halatta aure Bayan bata je ta auri wani miji daban ba, kuma ta auri mijin ya sai ya tara da ita, sai an yi tarawar aure ta gaskiya. Sai an yi, kuma ba ce mutum ya yi saki uku ya je ba wani kuɗi ya aure ta don ya sako masa ita ba. In an yi haka bai halatta ba. Amma in ita ta ɓoye ta yi auren kisan wuta a ɓoye, wannan haƙƙi ne a kanta, amma in ta koma wurin mijinta aure ya yi. To shine dan a halatta wa mijinta kabala ila inakin ila jinakin, tun kafin wanda ya sabon auren bai tara da ita ba.
ومنها
Yana daga cikin abin da yake ruguje aiki
تسخط لأجل المصيبة.
Kurin mutum ya cikin wajen Allah. Saboda addini shi ne fasararsa. Mutum ya shiga cikin talauci, ya shiga cikin wata damuwa, kawai dinga zumbure zumbure baki. Wai wa kake jin haushi ne? Ya ce shi Allah yake jin haushi. To wannan ko ya faɗa ko bai faɗa ba, shine mutum ya dinga yin fushi saboda wata musiba ta same shi. To ai ka wata ne.
Allah.
To haƙuri yake a karɓa. Shi bawa ba zai zama bawan Allah ba sai ya zama ya yarda da iskar guguwar ƙarfin iskar halara. Ma'ana abin da muke nufi, ƙarfin guguwar halarar Allah, kamar wanda ya ɗauko kayan kara ko kayan yayi ko wani abu, iska tana yin gabas fa, to kana zo ka zauna lafiya, ku tafi gabas kawai. To abin da Allah ya aikata kawai ka ce yayi. Idza kanat al aqada wa azkuru baitan qila qabli wa innahu maqali wa hali halata biqi wa banki. Idza kanat al aqdaru min malikil mulki fasiyani indi ma yasirru wa ma yabki. Ka yadda da kaddarar Ubangiji. Dama abin da Jibril ya tambayi manzon Allah kenan. A kabirni anil imani an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Bawa sallamawa yake. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum al-khiyaratu min amri. Bawa ya zama Allah muradi muradil haqqi wal abdi kal qalam. Daidai da aka biya ka ci Allah ya yi daidai. Tarar mahaifinka ya rasu, gini ne faɗo masa, gini ne faɗo mahaifi, Allah ya kiyaye, ruwan suka faɗa ya kai da ka zo sallar gawa, alhamdulillah alladhi amata wa ahya. Ba Allah ba za ka a kashe ma uwa da uba, amma kuma kaza za ka zana ka ce godiya miki.
Ƙara lafiya.
Malar rabbin da ya zaci kenan, duk abin da ya yi ka ce ka gode, ka kai rai shi ne wato fishi da abin da Allah ya hukunta. Kuma babban masifan ma ba dan kayan shin ba fa dai na rayuwa Bai ba dai na rayuwa, gara ma kai haƙuri a sabar inda sadamatul ula.
La ilaha illallah.
Eh, muje.
ومن يدعي كشفا وسرا ولاية ومشيخة يمت على سوء ختمته.
To ina tijanawa, ina yan faira, ina sababbin shehannai, ina matasa. Yana daga cikin abin da aiki yake rugujewa wa man yadda i kashafa. Wanda dai da awa yana ganin karama abin da yake gani. Mun sha faɗa ko a da'irar wazifa, kawai sai mutum ya zo ana buɗe baki ana wazifa, mutum ya zo ya gum yana wani wura-wura kamar ya sha ƙwaya. Yana kallon sama, kaga su da kanka kai zikiri.
Ƙara lafiya.
Kaka fito da wani ƙaryar kashafi. Duk wanda ya yi da'awar kashafi kuma Allah da ya to da yawa ma mutum ya kai mukamin da zai samu kashafin da ya fara barbaɗa sai a janye kashafin. Can duk maciji ya fita ya basa ba sai dai surutu. Yau matasa irin wannan surutun suke nema kawai. Ga mutum ya je ya ɗauko jangwal yana tafiya shamo shamo, wai suni ne nan kaga wannan taka ƙasa, mu nan taka ƙasa muke. Duk mun gairin wannan ƙarya ta ƙare. Duk wasu abubuwan da ake gayyato ɗariƙar Tijaniya galibin su a yanzu a zamanance da yaran nan matasa suke duk ƙarya ne. Saboda haka ba wani abu kar ka ba da awar kashe yana jawo mummunar halaka da rugujewar aiki. Wa sirra kuma mutum ce ya kai wani mukami na sirri, wai shi ke naɗawa ya kai kaza. Daga ƙarshe sai ka ga ba a je ko ina ba, duk babu. Wannan kusa da nesa ba labari ne ke ba kawai labari aka ba mu, duk mun ga irin wannan. Mun ga matasa da yawa da suka ɗauko ƙarya irin wannan, wala yanzu kwata-kwata ma ba san inda suke. Ala wai Kwata-kwata ba a san ma inda suke.
Gaskiya ne.
Saboda daman Shehu Tijjani ya riga ya faɗa, duk wanda ya da'awar kashafi ko wulaya ko kaza ko.
Kuma ba haka bai, wallahi baya kuma lafiya. Saboda haka yan Tijaniya yan cikin gida ai hattara hattara, a a hankali, kai ba kowa bane wallahi, ka kai abubuwan da kowa yake yi. Yawa.
ولاية.
Ko mutum ya da'awar wilaya ko shehantaka.
ومشي يموت على سوء ختمة.
To ya to Allah da haka sai ya yi mummunan mutuwa. Dan cikin gidan aka tafka, dan cikin gidan Shehu Tijani ya fello dan yankara ya tafka, to ya na waje sai maulidi ya zo mara kaga mutum ya zo ƙaramin yaro ya yi kyau, wai rubuta ake haushi ya kama ka, kuma da ka bi shi ba ma ya waje ba.
Ni wallahi.
Wallahi ba ya waje ba, ƙarya yake kwata kwata ba ya yi. Nan kwanan nan sai daga wani wanda yake da wani gaban wani shi na gan shi da wani zure da carbi, carbin nan ya zai kai ƙwaya 300. Ko me yake da shi? Mu nan duk ba za mu yarda da wannan ba. In ma na wurin za ka yi bai sha gida. A nan ma in ka zo da carbi mai Allahu Muhammadu ta kama birki muke muke je ka yi shi a gida. Carbi mai Allahu Muhammadu ko bajo mai sunan Allah da Muhammadu a jiki ƙasa nan da ka shiga bayan gida ya dace tun a cikin Izziya mun karanci wannan. Da yawa da yawa abin da yake kawo matsala, wato jagora ya dinga lallamin muridai sai sun zauna nan, ba ma lallamin kowa.
Cika muradi.
Jiya na sai da wannan magana a kan malawai, na ce nan duk wanda ya akan waɗancan yaran ne da suka zo nake gaya musu, na ce nan ma duk wanda ya zo da kusakurai mu kawai gaya maka rani, mu ma an kaga abin da ba daidai ba gaya mana. Amma kawai kai ta lallamin yara ana gaya musu ƙarya ta banza, duk suke da yin wannan barna a cikin ɗariƙar Tijjaniya da sunan bai da Shehu Ibrahim, da sunan fera, dan fera ma za mu kira ta alama fera.
Eh, Allah saka.
Yawa, ba kada ba Allah kurum. Mun gode wani shehi da muka je wannan zikiri, wannan maulidi kwanan nan, wani shehi yana cewa Allah Allah ya ƙara muku albarka.
Amin.
Kuna tafiya su dukan waje muka ce wallahi ba daga gare mu bane, daga masu mu ne, daga masu mu ne. Ba wani guri da muke da sai mun je shi. Saboda haka da awar shantaka duk wanda ya haka sai mummunan mutuwa. To haka wanda ya da'awar jinin annabi, ga maulidi nan yana zo, mutumin da ya san silsilarsa ba shi ba da tabbas, ba ka ba da tabbas, kawai a kira ka sharu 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 sharutaka kuma kowa an ara masa. Yanzu an shiga ma cikin da ɗazun nan wani shi yake mun waya ɗazun nan kafin rana ta bai, ita wai ne fitinan nan ta yan faɗiniyan nan ne, faɗiniya faɗiniya, wato ana so a goga wa yan Tijaniya wai dole sai sun yi shi'anci. Ka je ki shi'a, ka kai shi'a ce an sani ba wani abu ne, amma ka zo da wayo ka ce sai ka danno shi'anci cikin yan Tijaniya ko cikin yan fara, wannan ƙarya ne. Na ce wala ke mu duba mu da wannan matsala a nan. Dan yaro ya yanda littafin yake tafka, ni ma tafka zan sai ka gaji ka gudu, sai ka gaji ka gudu. Ba za mu yadda shekara da shekaru ana tara mutunci da cokali cokali ka zo ƙasashe ba za ka wata da shi. Mun fi ka ƙaunar sharifai, mun fi ka ƙaunar sai da Fadima da sai na Ali, sai na Hassan da Hussein da sauran 'ya'yan manzan Allah, amma mu ba ɗan shi'a ba ne.
Mun gode.
Muna faɗa wannan ne idan ma mutum yana ne sai ya rarrake da kai ro.
Ƙara lafiya. Ƙara lafiya.
Don ka ba ta ba daɗi ba. Hatta ga yadda maulidin da suke irin wannan. An kuka gayyace ni na zaure da na ɗau ɗan yankara. Tattakkan kwalan to. Yi, ko kuma mu da kai ma kan ma ku kawo. Yawa. Mu je malam.
كعاق لوالد ومودي الخلائق ومدمن خمر والزنا والنميمة.
Me yake jawo rugujewar aiki? Ka aiki liwalidin ya saba iyaye. Dama dan da riƙa Tijaniya kafin ka ba sai an ce ya magana kai da iyayenka. Magana zama kai da iyayenka. Dole kar ka saba wa iyaye. Ba za ka saba wa uwarka ba, ba za ka saba wa ubanka ba, mace ba za ta saba wa uwarta da uwarta ba, ba za ta saba wa ainihin mijinta ba. Amma yanzu ka ga wai ɗan dariƙa ne yake gaya iyayensa wani can shi ma da wasu inda yawa. Ya tara su ma malam dugulin dugulin. Uwarsa ta ce ya aske. Wai ni ba zan aske ba, ni na aske ko me zai same ni? Ka ji ya ce wani ne gizo. Aikin aljanu ne? Ta aka yi ‘yan barahana ce? ‘Yan nero ce ɗariƙar? Ya gama tara ya haukace ba.
Wallahi ya haukace. Ba wai ba mu ga mun sani ba. Ko bai haukace ba? Na ya taba. Allah ya kiyaye.
ومؤذي الخلائق.
Da cutar da mutane kawai ka gaba abin da yake nema ga bawan Allah, ka ba abin da zaka raya halitta. Tamiru shaksin Ramadana saumu ko eh.
ومدمن خمر.
Da wanda ya dawwama a cikin harkar mai shi ba dan da riƙa Tijaniya ba a shan taba. Tun farko sai an ce ma banda Benz, banda Rothmans, banda Target, banda kaza, ballantana ka ɗauko rumi, ballantana ka ɗauko kayan maye, ballantana ka yi wai ka ɗauko kana da wai ka sha kayan giya. A wannan ka dai nemo, sai ka dai nemo shedan da shehin ka. Yawa in kuma shi jagora yana kallon ake wannan, to da shi da su duk an kore su, ba cikin su ba. Mutumin khamri.
والزنا.
Da zina, a ce za a halatta ai an yi usuli da an zama ɗaya, ragajab ragajab da 'yan mata. Shi sa mu a tafiyan wallahi harkar ragajab ragajab ta 'yan mata ba ta burge mu. Dan an kula da ni tun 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 ko irin yawan muridan nan na sayyada sayyada ɗin nan, ni dai a iya fahimta ta bai kira sa sayyada sayyada nan, a nan ake dangwalo tsiya daga sayyada sayyadan nan. Ba na nufin irin su sayyada Ummu Hani ba da sauran, ba su nake ne.
Cika muradi.
‘Yan mata ne, yarinya kyakkyawa tsaleliya, san kowa kin wanda ya rasa, an neme da aure, fitinanniya ‘yar banza ta ki. Gobe zai ce tana maulidi a can, jibi tana maulidi a can. Ai mun je wata wurin maulidi da kai shekara da shekaru ta kyaf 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 wata uwar alkyabba da gado da gado nan. Mun je wasu ‘yan ƙarya sun zo, wai wala wai har ta ke wala ne ba dan kai ba ne nake kaga mala ta fito ya ce ne cikin ga kitan ki aure, kitan ki aure, ki gaban gidan aure. Duk mun gairin wannan biyar. Akwai wata mai ladabi, mai ladabi kamar mage. Daga ƙarshe ma aka same su irin neman junansu. Duk mun gairin wannan, ba ma da irin wannan mu. Ai a gaban ku ne wancan cikin wujiga wujiga, taro ya taro. Ni ban san haka wurin yake ba. Ko ya ga ya sai dini cikin ni ko irin wannan durkusan ladabin mage a nan ba ma san sa. Dan da yawa wani ladabin dan maro yake ma. Ƙwallon shi yake ɗaya koyi ya maulaya, ya maulaya, ya maulaya. Tun shekara da shekaru muku ruwa na ba wani maulaya, ka zo mi wazifa, mi zikirin juma'a, mi karatu, ka tafi kasuwarka, ka tafi gurin aikin ka kawai, kai wanka, ke wanki, kai tsafta, kai diresin. Eh, in soja kake ka tafi sojan ka, in ɗan sanda ne ka tafi, in likita ne ka tafi, in ɗan kasuwa ne ka tafi, in doko za ka tafi ka tafi, in gwaiwa kake ka tafi, amma dai da ya maulaya duk ba ma sa wannan malam, ba ma da irin wannan ziga kawai. Duk gasu sun saba ma. Haka muka ne ɗauki ne ki aure tun daga nan ba sake gaita ta ba. Na ɓata gayyar ko? To suna nan da yawa suna fakewa da sunan maulidi, maulidi, maulidi. Malam, mu ne ɗan maulidi.
Alhamdulillah.
Ya mu ne ɗan maulidi, amma ba ma da wannan shirman. Tunda abin da muke karanta hatta sallallahu alaihi ba kwanan nan mun gama babban sarauta ma. Na ce Khalifa Malam Ismail shi ya ita. Da izini je ka ka dawo, je ka tun yana darma. Da wannan ne muke samun dama ma a yau an yi jana'izar mai ɗakinsa shi Khalifa Ismail, Allah ya ƙara masa rama.
Amin.
Akwai matarsa mahaifiyar su Bashir, sai bi Bashir ba sai bi Bashir da shi wanci Tijjani ba. To ta rasu da za ka jana'izar ta, muna amfani da wannan dama, Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata.
Amin.
Khalifa Ismail da sauran sadatu mu ba su ɗauki wasa ba, harka ce ta ilimi, ta karatu. Eh, ta hidima ga janabin annabi. Ba za mu yadda mutum ya rafe mu ya ɓata mana suna ba, ba ma yadda. Yawa ku sai ya doji kuna ji, ku yi taka ɗan yawa.
والنميمة.
Da gulma, kar ka je ka ɗebe kanka nema kanka majalisar gulma kawai. Kawai ka ga mu a nan duk inda kake, in dai ba amfanin duniya ne na halal da neman lahira ba, kar ka tsaya ɓata kanka lokaci a cikin faɗi ba tambaye kawai.
وساب لآل المصطفى أو صحابه أو الأولياء مطلقا دون توبة.
Yana daga cikin abin da yake ruguje wa mutum aiki. Malam, mu gode wa Allah, mu ce alhamdulillah.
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 Abin da ya sa Shehu ya ce Sai Ibrahim kenan. Yace wala yaku bishirin ɗin hazza muhibbina. Wala yaku bishirin ɗin hazza muhibbina bal lub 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 ma da ta'i.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
ولا يك بشر الدين هذا محبنا بل اللب لب اللب ما لا داعي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
ولا يك بشر الدين هذا محبنا Raban masoyinmu a addini ba bawo ba ne, balin lubbi lubbin lubbi, bari dai gwaiduwa ce gwaiduwar gwaiduwa, mahaba ala'i, tsantsar kyauta daga Allah. Wannan baitin ya tuna mana haka abin da yake kawo rugujewar aiki. Sabil li'al mutsar, tun mutumin da yake baya ƙaunar sharifai a zuciyarsa ko yake so ya faɗi mummunan magana ga jinin annabi, to haka yana ruguje aiki. Ko ɗazu da muka yi tafka wajen masu da awai shariftaka ba ta gaskiya ba, alhakin a kansu, mu ba ruwan mu. In ka ce kai jinin annabi ne aka ɗauka aka baka, ka cuta balbal. Eh, an gane ko? To sai kuma ya ce au sahabi, ko zagin sahabbai. Wasu saboda istigirakin su da ƙaunar ahlul baiti suna faɗar munanan maganganu ga sahabban annabi, nan ma aikin ya ɓare. In dai kana neman taɓare, wanda ya zagi sharifai ko wanda ya zagi sahabban annabi, so ake ka haɗa mamaliya illa ahmadu wa sahabu arani uhibbul qurba was sahaba jumlatan wa alan wa ansaran li hubbil muzammili wala siyama shaykhaini thumma khalifatan yukanna aba amri wa sinul mubajjil. Yace ni na gani a ranar uhibbul qurba. Cewa ya ce ni Laraba ma gaba ɗaya saboda sun danganci ɗan uwan annabi na san Larabawa. Na gani kurun a ranar uhibbul qurba, na gani ina son Larabawa, wa sahaba da sahabban manzan Allah jumlatan gaba ɗaya, wa alan da alayen manzan Allah, wa ansaran da 'yan Madina. Me yasa kake son? Sai ce hubbil muzammili, saboda ƙaunar manzan Allah. Yace wala siyama shaykhaini, wallahi musamman ma da tijan nan guda biyu, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, wanda suna kwance tare da manzan Allah. Thumma khalifatan, sannan halifan nan na manzan Allah wanda yukan na Aba Amri, an yi masa kinaya da Abu Amri, shine Sayyidina Usman Zinnuraini. Daga nan bai ce wa sinul mubajjil, da kuma irin annabi, iri ne, jijiya iri ɗaya ce, shine Sayyidina Ali. Saboda haka ƙaunar alayen manzan Allah da sabon manzan Allah ga duk wanda yake so ya zauna lafiya, to shi ke da buƙata. Kuma duk wanda ya zo aka muke gaya masa. Shi yasa ma masu irin wannan jangwale jangwale mu ba sa rabu tallanta ma baka sai kawo ta nan ba ka sai kawo tallanta nan dan kai san mun alimu liman ya kabul amina. Haka ke bara yake ta ko wallazina ma huwa ashidda wa yake zai yake ta basi wallazina ma huwa ashidda wa alal kufari ruhama bainahum. To ya ce aminu alimu liman ya kabul amina, ina da saukin hali ga wanda yake bin manzan Allah. Wallahi sai ya jani kamar raƙumi da akala. Yace wa innani, amma ni shadidun, ina da tsanani, wa sabon abu ne mai wahala in uqalu, yayin da za a jani ila hawa zuwa san zuciya. Yawa malam, ka guji san zuciya, ko ma me za ka rasa ne, ka guji san zuciya. Inna hawa la huwa hawa bi ainihi wa jari'u kalla hawan sari'u hawani. Haka mai tali ne wadai ko? Eh, yace ne Ko zaki waliyai, zaki Shehu Tijani, je za ka gama lafiya?
أو الأولياء.
A dai jira a dai, ai ba an ba kamata ba, ai da saura. Yawa, ai da saura. Dan kana ganin ka zaga ka zauna lafiya, a'a, ai akwai shinkafar bera. Narki shinkafar bera ka ce za ka zauna lafiya. To luhumul auliya'i masmumun, duk mutumin da zai zagi waliyan Allah to saurari ƙarshensa. Kuma waliyi wani security ne ɓoye, baka gane ba ma waliyin ne.
Mafi lafiya ka kuɓuta kai lif, kar ka dinga faɗan sharrika ga mutane, zagin wali Allah Kai tsaye.
مطلقا. دون توبة.
Ba tare da mutum ya tuba ba, in dai ba tuba ba. Amma idan mutum ya tuba, wanda sai karɓi tubansa. Eh, musamman ya nemi abubuwar su wani ya ɗin. Yanzu Shehu Tijjani, duk matsayin nan da ake faɗa, wani yana nan cewa wai ba waliyi ba ne, wa ya gani? Allah ya ji kan Shehu da yaro so goce ya da masa rama.
Amin.
Ya ce da an ce Shehu Tijjani ba waliyi ba ne, ka ce kai ba gani ba, sai kana nan za a naɗa. Yanzu da aka haifo ka, da aka ce uwarka da ubanka sun haifo ka, kai dan aure ne. Kana nan aka ɗaura auren? Tunda sai ka gani? Kana nan aka ɗaura auren uwarka da ubanka, in ba haka ba labari ya ka baka. Kuma duk wani mutum tsakanin uwarsa da ubansa, ai labari ya ka baki. Inda ba wani ilgazi da malaman Larabawa suke ba. Wai akwai wani mutum. Shi wannan mutumin an haife shi kafin haihuwar ubansa. Eh, wani ligazi ne na Larabawa malam, na malamai. Wani mutum ne an haife shi kafin haihuwar ubansa, kuma ya mutu uwarsa tana raye, kuma aka binne shi a cikin kakarsa. Eh, aka binne shi a cikin kakarsa. Wani mutum ne. Wannan sai masu ilimi sun zurfafa, sun zurfafa. Yanzu mutum a haifo shi ba a haifi ubansa ba, haifo shi aka yi ba a haifi ubansa ba. Haifarsa aka, malam wani, haifarsa aka yi shi mutumin ba a haifi ubansa ba, kuma ya mutu uwarsa tana raye, kuma wai aka binne shi a cikin uwarsa. To Habila ne. Habila wa qatala da Kabila. Habila ko? Habilan nan da Kabila ya kashe. Kaga ai shi haihuwarsa aka yi, amma ba a haifi ubansa ba. Annabi Adam, haihuwarsa, Annabi Adamu, haihuwar Adamu aka yi? Inna masala Isa inda Allahi kamathali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Allahu akbar. Kaga shi Habila an haife shi ba a haifu babansa ba. Kuma ya mutu uwarsa tana raye, wace ce? Nana Hauwa'u. Kuma aka binne shi a cikin kakarsa. Ƙasa. Ai, ita ƙasar da ita aka yi Adamu. Khalaqahu min turabin. Sai aka binne shi a cikin kakarsa. Kaga ba gurin malamai kai yau aka baka wannan gurin kamar ko kuɗin ɗan kwata za a baka gaba ɗaya ba za ka ci ba. Yawwa. Zo da haka wato ya ce mutalakan duna toba ko sai yana.
فصل في بعض الآداب المطلوبة.
Wannan fasali ne a cikin sashin abin da ake nema ga 'yan uwa ahalullahi.
وعند اللقاء تصافحوا دون كلفة ببش ورعب دون قبض وبسة.
In dai an haɗu da 'yan uwa Allah, wa inda liqa, yayin da aka haɗu, tasafahu, ku gaisa, a yi hannu, domin yin hannu yana jawo soyayya. Allah ya saka shi ma da Ismail Khalifa.
Amin.
Ya ce idan shehi ya baka hannu ko jagoranka ya baka hannu, to ka karɓa ku gaisa. Amma abin da ba a so dai a ladabinmu na al'adu wanda bai saba ba na girmamawa ne, kai ɗin ka dinga haikewa ka ce kai za ka fara ba su hannu.
Na'am.
Amma in sun baka ku gaisa. To idan yan uwa aka haɗu kafin a rabu a gaggaisa. Dan gaggaisawa to ko faɗa ake da mutane sai ka ji an ce to a gaisa. To an yi haɗuwar lafiya lafiya a yi hannu tasabuhu kenan.
دون كلفة.
Amma ba dole ba fa ka ce kowa sai ka gaisa da shi. An tashi wani yana sauri ka ce dole ya tsaya sai kun yi hannu. Kar ka kallafa a kanka.
ببش.
Kuma da sakin fuska.
ورهب.
Da lale-lale.
دون قبض.
Ba tare da turbinewa ba.
عبوسة.
Wato abusa yawan abusa ɗan ɗarira, ba tare da fuskar shanu turbinewa ba.
وعند افتراق مجمع كالوظيفة ولا بد من تقديم أزكى تحيتي.
Yana daga cikin abin da ake nema a haƙƙin ‘yan uwana, wato haɗakar zamantakewa.
وعند افتراق
Lokacin da aka gama majalisi za a rabu.
كالوظيفة.
Kamar wazifa ko kuma irin wannan majalisi za ta sai a gaisa ‘yan uwa.
ولا بد من تقديم أزكى تحيتي.
Ba makawa in dai ana son zaman lafiya a zamantakewa a dinga gabatar da kyakkyawar gaisuwa. Gaisuwa har ma sunan da yake na kirari ne. Kama a ce akwai Malam Bashir a nan, yana so a ce da shi Bash, to ce ne da shi Bash ɗin. Kyakkyawar gaisuwa.
ولا تتدابروا ولا تتقاطعوا وكونوا عباد الله إخوان خرقتي.
Na'am.
ولا تتدابروا.
Kar ku juya wa juna baya, hadisi ne: la ta hasadu wa la tabagaru wa la tadabaru wa la tanajashu wa kunu ibadallahi ikhwanan. Al-muslimu aqul muslimi la yadhlimuhu wa la yakdhibuhu wa la yakhdhiluhu wa la yaqiruhu. بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام دمه وإرضه وماله. Allah ya rubuta.
Ja kwana.
Sai kawo nan. Kar ku juya juna baya.
ولا تتقاطعوا.
Kar ku yanke wa juna mu'amala.
وكونوا عباد الله إخوان خرقتي.
Ku zama bayan Allah. Yan uwa a ɗinke, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya kenan, yan uwan shirka. Kyalle ba ana nufin da shi faɗa ba. Wato kai a haɗe.
كذاك تعاونوا على البر والتقى ولا تتعاونوا على فعل سوءة.
Dan uwa bace ne ko kai dan uwa musulmi, a ce wai da baci ne da baci ne ana ba a ga maciji, ko dan bara dan bara ba a ga maciji. A'a, ga doka ta shari'a ta Allah, musulmai gaba ɗaya kaza ka haka nan. Ku yi group don taimakekeniyar juna, a haɗa rabita, a haɗa kwamiti, a haɗa gidauniya, a haɗa kaza don taimakon juna.
تعاونوا على البر.
Kada ku yi taron tsintsiya ba shara. Duk haɗuwar da take ba ta taimakon juna ba ta da amfani. Wa atisimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Duk abin da ake karo karo aikin alheri, shiga ayi da kai alal birri, bisa aikin da'a da tsoron Allah.
والتقى. ولا تتعاونوا على فعل سوءة.
Kada ku taimakekeniya juna domin aikata barna. Wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Ai Qur'ani ne ba ko ai Qur'ani ce kan ga wanda zai ai Qur'ani ce ita ayar.
تهادوا تهابوا بينكم دون كلفة وأعطوا لمحتاج ولو شق تمرة.
Kuna son ku yi soyayyar juna, ga yadda za ku dinga fito da kuɗi kuna hadiya da junanku. Kun lura da wani ya nema, ya nema, Allah bai bashi ba, ko kuna da shi ku ɗauka ku ce wani ga hadiya. Ba wai ya malam ba, ba wai ya jagoran ku, a'a, wani yana cikin matsala an gano, ku yi hadiya. Haka al'umma mai suke a ciyar, a shayar, a komai. Sai ka je maulidin manzo Allah gidan shi ma Tijani, za ka san tahadau, za ka ga tahadau. Daga nan kuma kana so ka ga tahadau, ka yamma ka tafi Senegal, za ka ga tahadau. Kyauta kurin a koya al'umma. Ku yi hadiya, za ku soyayya a tsakaninku.
تهابوا بينكم دون كلفة.
Amma ko ku dora kan ku dole.
وأعطوا لمحتاج.
Ku ba da kyauta ga mabukaci.
ولو شق تمرة.
Ko da da tsagin dabino ne. Duk ba hadisan manzon Allah yake fassarawa nan.
دعوا الغل بينكم وكل ضغينة ولا تهملوا حقا لإخاء بضيعتي.
Yau ladaban zamantakewar yan uwa.
دعوا الغل بينكم.
Ku yi nesa, ku bar kwafe, ka kullaci mutum ba kaira ba dalili. Zawiyar ku ɗaya, makarantar ku ɗaya, addinin ku ɗaya, ku cire gilli a tsakanin da dukkanin kwafe.
وكل ضغينة. ولا تهملوا حق الإخاء.
Kada ku banzatar da wato haƙƙin ɗan uwantaka da tozartarwa.
بضيعتي. فمن ضيع الحقوق يبلى بضيعتي وذاك امتحان من إله الخليقة.
To Allah ya kiyaye mu.
فمن ضيع الحقوق
Wanda duk ya tozarta haƙoƙin ɗan uwantaka, sai an jarrabe shi da to shi zai tozarta.
يبلى بضيعتي.
Da ikwati bil hubbi indi laysa li sunuri sami fa ara law hawwanuni Wa ainihin ihtirami. Cewa jiyani na 'yan uwana a Allah, ba ni da ɗan uwan da ya kai su. Ikhwati fil hubbi, 'yan uwana a Allah a gurina laysa yushinu misami na jinin ma bai kai su. Fa ara law awwaluni, ko da mun kulakanta ni za su sun in dai sun ganda sun yadda a cikin su nake, fa wa ainihin ihtirami, ai tsantsan girmamawa kenan. Eh, yana cewa wa zawuhu qamu bil ukhuwati hakka halita wajibin rada'u libana wifaqi. An shayar da sunonan haɗin kai, Allah ƙara har kawunan mu.
وذاك امتحان.
Idan mutum ya kai inda yake haƙi to da taƙi nan uwa, gaskiya imtihani ne Allah ya masa daga ubangijin halitta.
من إله
Lalle a ce mutum ba shi da wani aiki sai wulaƙanta ɗan uwansa Allah, ta gama da imtihani, Allah ya ɗare mu.
لذلك حفت جنة بالمكاره كما حفت الجحيم أيضا بشهوتي.
Gaskiya ne, zamantakewa a cikin yan uwa sai an yi haƙuri. Haka ne.
لذلك حفت جنة بالمكاره.
Saboda haka ne aka kewaye aljanna da abin da zuciya ba ta so. Inda za ka yi mu'amala da mutane, to za su ɓata ma. Inda za ka zauna a cikin mutane, wani yanda ne suke zuwa daji, su tafi daji, ganye suke ci, kaga ba wanda zai ɓata masa rai tunda zan ne. Amma kai da za ka zauna a cikin al'umma, to za a cuce ka, ko a makotaka, ko a kaza, ko a kaza, sai dai abubuwa kan cutarwa ne. La ta ta'allaman idza ra'aita idza tarkanki lidza khuliqta ajral aza minhum li'alla tarkana ilayhim bal lil ilahi harka.
كما حفت الجحيم أيضا
Kamar yadda aka kewaye wutar jahimu
أيضا بشهوتي.
kuma Da kayan sha'awa, wato wujubatul jannatu bil makarih, wajubatul wa wujubatul naru bi shahawati.
وفروا من الدعوى ولا تنتموا لها وقولوا عبيد الله على الخليقة.
An sake dawowa saboda halara ce mai ta ibada. Yanzu ne Iblis zai zuga kai sai ka kai mukami kaza. Wa firru, ku guje, min da'awa, daga da'awa kirari, na kai mukami kaza, na kai mukami kaza. Wala tattaku laha, kanku danganta kanku da da'awa ta ƙarya. Ko zuga ku aka zo za a yi ku ci a ku bayan Allah ne kananu.
وقولوا عبيد الله على الخليقة.
Ko kowa kankanta, mu almajirai ne, mu ba su kowa ba ne. Haka ake so, kanka kai kanka inda za a zo a ɗaga maka gaba, ana tara ma jama'a, ana tara ma ƙasa, in aka zaka ta tawo kaya ta dangwale.
ولا تزدروا أبدا على أي حالة يكون عليها فاشغلوا بخويصتي.
Haka yake.
ولا تزدروا عبدا.
Kada ku wulaƙanta bawa, kar ka raina mutum. Haka ta haka kaya an kana wulaƙanta mutane, ka wulaƙanta wanda Allah baya bari, suna nan a ɓoye.
على أي حالة
A kowane irin hali ya zo, kan wulaƙanta mutane. Duk mutumin da ya tsirtsirfar ko ɗabi'ar wulaƙanta mutane, to wata ran sai ya wulaƙanto wanda Allah baya bari.
يكون عليها فاشغلوا بخويصتي.
Ta halin da ya zama a kai.
ولا تترهبوا ولا تتعذبوا ولا تتزردوا عن أسباب عيشتي.
Na'am.
ولا تترهبوا.
Kan ku yi ruhubananci, ku ce ko ba za ku yi aure ba, sufanci kuke yi.
ولا تتعذبوا.
Kar ku yi gwaurantaka, ga damar aure, ga kuma waɗanda ake son na ku ba kasuwa ce mai zaman kanta. Nan bakin kasuwa ake kiran gurin, ko ka kira yan mota, ko ka kira Ƙofar Wambai, ko ka kira na haka gurin, haka gurin yake, haka gurin yake. Saboda haka ɗariƙar Tijaniya lalle ana zabar da duk bacecciya ne ya ɗan san abin da yake yi. Eh, karka ce za ka zama can gurin ka tafi maula, kuma wasu duk sun ne da aka ɗariƙar maula. Mutum zai dinga baka labari, ƙarshe dai ta sini ce. Ko mutum yana jagora ya wannan kasuwa, ya zauna gurin ai ya je wurin almajiri, wurin almajiri, kai ne kake, kai ne kake. Mu je, karka ce ba za ka yi harkar sana'a ba.
ككسب وحرفة وحرف تجارة فتسعة عشر الرزق في عقد صفقة.
Cewa kar ku karkaɗe hannunku daga neman abin da za ku rayu ka kasabin kamar kasabi, sai da saiwa.
Na'am.
Yanzu dan Najeriya ma ko dan Kano zai ce yan Tijaniya ba su kalifan Tijaniya wanda ya rasu, Khalifa Isyaku Rabiu, khalifa ne na yan Tijaniya. Shi khalifa ne na yan Tijaniya, ba kasabi yake ba, ko ba kasabi yake ba? In ba ka sani ba, ga kowane To saboda haka ka kasare wai fatin da sana'a ko noma ko saye da sayarwa.
وحرث تجارة وتسعة عشر الرزق.
In dai arziki ne, 90% inda ake yin kuɗi
في عقد صفقة.
Yana nan cewa ban sai bakara mu. Shi ne aikin gwamnati, ba a cika yin kuɗi da aikin gwamnati ba, sai dai na sata ne galibi. A to ya kai galibi ma'aikacin gwamnati a ce ya zama miloniya da kuɗin albashi, ba a cika yi ba. Sai dai wani ofis aka samu aka kafa wani fayil a ƙarƙashin ƙasa ake ta lura da shi albarkar ofis ci. A nan ya ce kashi 90% kuɗi a kasuwa ake sai da sayarwa ake. Kiyaye wannan.
دعوا الغش والخداع في البيع والشراء، فمن غشنا فليس من أهل سنتي.
Duk kowane baiti zaman kansa yake. Tun da an yi magana kasuwa, to da wurge shi a kasuwa, kakkaje kai algus wal kida'a da yaudara fil bai'a cikin sayarwa washara da saye. Ka cuci mai saye, ka cuci mai sayarwa, kar kai.
فمن غشنا
Wanda duk ya mana algus
فليس من أهل سنتي.
ba dan ba ahlus sunna ba ne, ji manzan Allah, ba laysa minna man gashana fa laysa minna.
ولا تتهافتوا ببيعكم، ففي جميع المعاملات قيسوا بشرعتي. ولا تتهافتوا ببيعكم.
Kada ku yi zalunci cikin saye da sayarwa ku.
ففي جميع المعاملات
To a cikin dukkan dai mu'amala ku yi kiyasi da sanin shari'a.
قيسوا بشرعتي.
Ta ku sai an santa. Labudda an takadduma ta'alluma wa kulli shari'atin ilahi muhkima kenan.
وإن أمت البلوى وسدت مسالكم، فصرتم كمضطر إلى أكل جيفتي.
Ka nemi halal ɗin, ka nemi halal ɗin taƙi, an buga an buga, ka yi wahala. Dama matafiyin zai mutu yana cin mushi ko domin ɗora gaira bakin wala adin. An nemi ɗanɗar halal ɗin da aka faɗa duk ta ƙi samuwa. Yaya an matil balwa, bala'i ya zama da dukiyar kafin a ƙirga ta halal tana da wahala. Wasu da masalikun an toshe ƙofofin da duk za a ci riba, manyan diloli su ba riba. An buga an buga, ba sai tun kama ɗari sai kuka zama kamar mabukaci a tafiya da yake jin yunwa ila aka da shi to ya cuwa ciwon ma a ɗanyi.
Ƙara lafiya.
Ya cuwa shi ne ya cuwa ciwon ma ya buga buga ya buga buga ɗin a ɗanyi ya yi. Dama ai ne ziya ya kawo ne ce ba ya ce bi halal, wanda ya aure da matarsa ya yi ƙoƙari wajen halal, fa illa an buga an buga halal ta ki bai mutu shabi. Eh, dan buga mushaba kawai dan ne gonan kai a ka can. Eh, to shine kasuwanci yanzu galibi wani ya ɗebo kuɗi ya ba kanka ce daga ina. Eh, to ba kai kawai ɗan siyasa sun ɗebo sun baka, sai ka ce kai na kai ma ka sani. Wasu rufi ma ya rufi wa jaru fi ma jaru fi. Eh, wala tajassasu shine irin halin yanzu. Shi sa malamai suka ce a yanzu mutum da kuɗi ba ka kamata da ya shi irin da sai na Abubakar, hadimin sai ka masa abinci sai ya tambaya. In ya zo sai wata rana dai ya kawo masa abincin bai tambaya bai ce baka tambaya wa wani gida, ya ce haka, ya ce ai na yi bokanci tun a jahiliya, yanzu mun haɗu da wanda ne masa bokancin ne, wannan abin da na kawo na bokancin ne. Sai na Abubakar ya sa hannu ya zurkuma ya ama. To kai na ka yi haka, ina ma aka san buyu a ɗin kawai a abu a rubi ba ma da ta muka ba, malamai ne suke wannan magana yawa.
ومنها خذوا سد الحياة بلا اقتداء، وقال بأخذ الزاد بعض الأئمة.
To abin ya zama jahancin shubha da yar haramu haramu yan kaɗan haka dai. Sai malamai suka ce famin ha a cikin wannan wahalar da kuka shiga kamar kwaci mushe hulu ko aka ku karɓi wannan ɗin mai shubha don ku toshe rayuwarku, amma kan ku ajiye, ku kiyace na buƙata wannan ya cuwa-cuwar.
سد الحياة بلا اقتداء. وقال بأخذ الزاد
Kai, wasu malaman suka ce kai ma guzuri.
بعض الأئمة.
Kar ka saki nan kuma can ɗin baka samu ba, ka yi guzuri. Eh, ji wasu malamai. To lokaci bai na ta kallon mu, kuma babu na ga kamar yana da tsawo ko kuma lokaci muka ɗauka ba ma kun awa ɗaya, kuma gashi awa ɗaya da.
Minti an tafi da minti ne ko kuna gani, saboda kuma san rana ya ce ɗin da ya ra'ayi ba, tunda muna tasha akwai saura da yawa. To ɗan ƙara baiti ɗaya dai zuwa biyu.
فمن كان عالة على الناس يزدرى يعد من النساء ومن صنف سبيتي.
Eh, da aka ce ka tashi ka nemi naka. Wai wani yaro a nan na gan shi yana gini, yana hoɓɓasa da bulo, sai ya ɓuya. Shi yaron yanzu ya yi gida, ya yi aure, sai ya ɓuya, wai yana ɓoye min karin ga yana aikin ƙarfi. Na ce, ka ga yaro, zo nan, ai ni ka burge ni, ka je ka nemi naka, haka nake so. Wannan ginin da kake gani ni ma na yi. Lokacin baban gida da ya fito da SDP da NRC, wannan helikwatocin da aka yi na SDP da NRC na local government ɗinmu da ya bayyana shi. Da ni na yi gini, na yi dako, na yi kai, yanzu na fara dasawa ma abubuwan da ne a rayuwa za ka yi mamaki fiye da yadda kake tunani. Kuma a yanzu ma dai a ɗan kwadago nake a hakan ma. Saboda haka ba man kana alatan alal nasi, wanda ya zama da liability shi ma zaune ga mutane, yusdara, za fa a wulaƙanta shi. Duk lokacin da za a ce baka ra'ayi, to za fa a yi ma wulaƙanci.
يعد من النساء.
Za ma a lissafa shi kawai wannan ai mace ne kawai, to wata man mace ai ta lika.
ومن صنف
Za a lissafa shi daga jinsin yan yara, yan ba ni babu kawai. To wannan baitin yana da tarihi shi kuma na gaba.
وكن يا أخي صقرا يصيد لأمة فأقصد بوصف صبوة أو أنوثة.
Wani ya zo masallaci ya zauna, wai shi wurdi yake, ya ƙi zuwa ya nema. Sai wurdi kaga an kayi iza waƙa, sai kayi iza kafa da iza baka da iza haka, iza iza ɗin guda huɗu ce. Bayan addu'a sai an yi nema. Bai za ta yi bai za ku da salatu fantashiru fil ardi. To wani na cikin masallaci na ta addu'a, yana ta addu'a, yana ta liɗiku, yana ta yara zaku, yana ta bayan kai ya fatawu a masallaci, to kai fatawu ka buɗe ƙofa kuma ka to nema. Sai wani yake gaya wannan shi cewa to ai shi a cikin masallacin ya ga wata mujiya ce a cikin wato rufin masallacin can sama, kuma ya ga wani shago yana zuwa yana kamo ɗan ƙwari haka sai ya kawo mata. To ni ma idan na zauna a ciki, ai duk yadda za a yi, wai irin duk bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci, amma bai karɓi mara daɗi kuwa. Yau to haka sai shi wannan shehi ya ce, to tun da mujiyar ake kawo, kai ne za ka zama shahon ma, ka zama shahon ma wanda kai ma sai dai ka bayar. Shine fakunya a fi sakaran, ka zama mikiya
يصيد لأمة
da yake yin farauta ga mujiya.
فأخصص بوصف صوبة.
Bi wasfi sabotin, ka kaskantar da siffar da ta zama ta 'yan yara ce ko mata, sai dai a basu.
أو أنوثة.
To alhamdulillah. Waje fa kun wauce gil halal ko bil kasabi wal ana, ga su nan dai an shigo daidai inda ya kamata matasa 'yan Tijaniya, 'yan faira da al'ummar mu ma gaba ɗaya, musamman na arewacin Najeriya, kan su rera sana'a. Na ga wani a Adamawa kwanan nan ana dora shi a social media, ya gama digirrikansa gaba ɗaya, amma ga ruwanki. Eh wallahi, ya gama digirrikansa kaf, ga ruwan. To ta cikin hakan kuma za a samu haka. Daman wanda ba shi da digiri shi sai dage. Daman ba ka da wata ajiyayyar qualification da zaka ce ita kake jira. Saboda haka yau fa kun wabtagil halala ko ka tashi ka nemi halal bil kasbi, da neman tattali, wal ana, da wahala, da kome faskare ne, tura ruwa ne, menene, wala ta kallon, kar ka zama kallon nauyi
عند أصحاب
a gurin masu kuɗi. Ya alhaji, eh, an yi sallama, alhaji yana nan? Sai ka yace baya nan, kuma yana nan. Matar da lokaci baya nan, da an gano ka a canja hanya. Kallon alal nasi, ya dogara ga mutane, ya je can ya ƙarya, ya je can ya ƙarya, ya da wancan da faɗa, a zuwa fito ba kunya ba tsoro, alhaji ya aje ya fara sanaman alhaji. To wannan ba daidai ba ne. Yawwa, wannan gaskiyar magana karatu ne mai matuƙar muhimmanci. Kar ka zama nauyi a gurin masu kuɗi, za su raina ka.
Kaga mu dai ba a raina mu ba.
Alhamdulillah.
Ni ɗin nan ba a raina ni ba.
Ƙara lafiya.
Ni ba a raina ni ba. Ni ban je kowar gidan ka na je ka samu kaza ba. Ni ban ma ƙarya na yi ma mafarkin ka je kaza ba. Mu ba a raina mu ba. Kuma waɗannan karatukan sun ba da tasiri a rayuwar mu. Allah ya taimako mu. Allah ya daɗa ba mu nasarori a rayuwa. Na kasuwar mu Allah ya ba su ciniki mai albarka, ya ƙara musu jari mai albarka, ya tsare su daga dukkan sharrori. Masu nufin kafa kamfanoni ko wuraren da al'umma ma za su kaɗe su, Allah ya ba da sa'ar haka. Allah ya hore mana abubuwa na zahiri da baɗini na alhairi albarkar Allah. Tunda ana daidai cikin maganar kasuwanci kasuwanci. Ina gani kamata ya ko goban ma ko ita za a ƙarasa ɗin. Eh, tun da an ɗauko abu, ko ba haka ba? Yau ba gobe sai a ƙarasa wannan. In dai ba ruwa aka yi ba, an fito daga zikirin Juma'a, an gane, an yi magariba, sai a ɗora a ɗan ƙarasa saboda yana da muhimmanci. Ya Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqi bil haqqi wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wannan fa maulidin Shehu Tijjani muke yi. Sani maulidi ne na Shehu Tijjani Abul Abbas, tun daga cikin abin da 'yan Tijjaniya suke kai ne. Wanda ya ji wannan da baya ɗariƙa ko yana suka ga 'yan ɗariƙa, to wannan shine ra'ayi da umarni na malaman mashanan. Duk wanda kaga ba haka ba, to ko ya sani ya yi son zuciya ya aikata ko kuma jahilci. Daga jahilci sun son zuciya suke halaka duniya. Allah ya tsare. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah.